Asiri ya tonu, an kama wani mai gadin maƙabarta da ƙoƙon kan mutane a garin Lagos. Wannan labari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane da dama a kafafen sada zumunta. Wanda a yanzu haka tashar Kano Hausa News TV ta nemo muku cikakken labarin kuma da bayani dalla-dalla akan wannan mai gadin maƙabarta da aka kama da ƙoƙon kan mutane a garin Lagos. Gidan jarida na DW Hausa sun rawaito cewa an kama mai gadin maƙabarta da ƙoƙon kan mutane a Lagos. 'Yan sintirin yankin Murikas na ƙaramar hukumar Agege na jihar ne suka yi nasarar kama mutumin tare da ƙarin mutane guda biyu wanda suke taimakawa wannan mai gadin maƙabarta suke gudanar da wannan mummunan aiki. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da bayani kuma za mu zayyane muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya so ya yarda yanzu yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Wannan mai gadi ya kasance shi ne yake yin gadi a wata maƙabarta a garin Lagos. Wanda mai gadin nan kuma ya ɗauki lokaci da dama gashi kuma ya ci amanar mutane a wannan maƙabarta. An kama mai gadin ne da sassan jikin ɗan adam inda 'yan sintiri suka kama wannan mai gadi da ƙoƙon kan mutane. Wanda labarin ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane da dama. Kowa ya riga ya san maƙabarta guri ne da ake binne gawawwaki, to tabbas an kama wannan mai gadi da ƙoƙon kan mutane kamar yadda gidan jaridar DW Hausa suka rawaito cikakken labarin. Aikin 'yan sintiri ya yi kyau inda 'yan sintiri, wato 'yan bijilin ko kuma 'yan kwamiti wanda suke yawo da daddare, su ne suka ga wannan mai gadi da sassan jikin ɗan adam da kuma mutanen da suke taimakawa mai gadin a garin Lagos Agege. Tabbas wannan mai gadi ya ci amanar mutane da dama yadda aka ɗauki amanar maƙabarta aka bawa mai gadin, sannan kuma aka kama shi da sassan jikin ɗan adam. A gaskiya dai ya kamata a ce ana sa ido sosai da sosai tunda a yanzu haka wannan abu da aka mai gadin nan ya yi izina ce ga al'umma tunda Allah ya ba da nasara an kama wannan mai gadi. Domin kuwa masu gadi da dama ya kamata a ce an sa ido a kansu irin wannan lamari, domin tabbas za a iya samun ɓata gari wanda za su ci gaba da aikata irin wannan miyagun ayyuka da wannan mai gadi ya aikata. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Mun gode sosai da sosai da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun ingantattun labaran duniya.